Yan uwa, wannan wata na azumi yana da abubuwan da ya kamata a kiyaye shi, a kiyaye abubuwan da suke ɓata azumi, a kiyaye abubuwan da yake rage ladan azumi, a kiyaye abubuwan da yake kawai ishirwar banza za ka yi in baka kiyaye su ba, daga idonka zuwa bakinka. Sannan akwai wasu abubuwa da jama'a ya kamata su dinga kiyaye shi, musamman ma'aurata. A cikin irin abubuwan da mutane suke ci, an sha ruwa, ka ci wannan, ka ci wannan, can ma ka ci wannan, ka ci wannan. To akwai abubuwa yanzu da yawa wanda suke sa mutane sha'awa, suna sa mutane sha'awa, suna ɓata mutane azumi, mutane ba sa kula. Musamman masu irin auren kusa da azumi ɗin nan, suna amfani da wayannan abubuwan da suke ci. Kuma kaga mutum shi da matarsa a gida, gari ya waye suna kwance guri ɗaya, me zai zo? Sha'awa. Kaga ko in sha'awa ya zo, za a shiga wani hali. In aka shiga wannan halin kuwa, kun taɓo rigima. Misali, da sanin ku kuka zo kuka yi, kuka sadu matarka, sai kuka sadu da ita da azumi, kai ka san hukunci na bala'i wanda yake kan kanka. A kai ne ka tilasta ta, hukuncin ku daban da ka tilasta ta. Misali, da sanin ku kuka zo kuka yi, kuka lalata azumi, kaga kafara ya hau kanku, sai kun yi kafaran azumin da kuka lalata shi, sai kun yi azumi 60 kowa daga cikin ku da sauransu. Akwai idam ciyarwa, duk akwai irin wannan abubuwa na hukunci da kuka yi da gangan. Amma idan kai ka tilasta ta, kafara baya kanta, azumin ta ɗaya za ta rama, duk kafaran da naka da nata yana kanka, kai za ka yi. In ma yar boko ce, da ce kuma ka tilasta ta bayan nan da kai ka ƙara, nan ma a je a ce ka mata faɗe, duk ba wanda babu a gurin. To don haka ƴan uwa, kiyaye cin wannan abubuwan, ka ci da bayan mangariba, ka kiyaye irin wannan abubuwan, ka ci ko da daddare, ka farka a bacci da safe, wannan sha'awa ta same ka, ka je ka afka matarka, yana da rikici. Babu ruwan Allah, waye ce baka kiyaye ba?